Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Secondary School kashi na 5. Wai menene naga gaba ɗaya kin bikin tsuro, ko duk auren ne ya zo da haka? Jamsi kenan, sai ki dinga abu kamar baki san halin da nake ciki ba. Bayan ke ce silar komai, amma ne ma kike ki janye jikinki. Kamar ya ni ce sila, kin ga Rufi bana son shari. Shin nayi miki dole ne ko tilasta miki muka yi ne da zaki ce ni ce sila? Amma ai Jamsi da ba dan ke ba da duk haka bata faru ba, tunda ai na ce a'a kika ce ban waye ba. Aho, yanzu ne ma kike ki mai da laifin kaina kenan. To dan na ce baki waye ba shikenan lalle na ce ki yarda. Da yanzu idan na ce ki faɗa wuta shikenan sai ki faɗa. Jamsi ya isa haka dan Allah. Yanzu dai ki taimaka ki samar min mafita, wallahi ina cikin tashin hankali marar misaltuwa. Ban san ya zan yi ba, sati 3 ya rage min kawai yanzu. Ke kanki baki san ya zaki ba, ni kike tunanin na san yadda zaki? Dama baki shirya irin wannan ranar ba kika fara, dama ita bariki alalin gero ce. Idan baki iya ba ta kwaɓe miki. Ni yanzu ma wallahi Abuja zan wuce. Sai dai idan na dawo ma haɗu, dan ba lalle na samu zuwa bikin ba ma, saboda zan kwana 2 a can. Haka zamu yi da ke Jamsi, ki taimaka wa rayuwata, wallahi idan iyayena suka san halin da nake ciki na shiga uku. To ni kam dai gaskiya yanzu Rufi ba ni da wata mafita da zan iya baki, amma idan na je Abuja na samu wata mafita zan kira ki. Bye. Daga haka Jamsi ta sa kai ta yi waje abinta ba tare da tausayin halin da ta sa Rufi ciki ba. Kwanciya Rufi ta yi a wajen kuka na ƙwace mata mai taɓa zuciya sosai, ta shiga da na sanin Jamsi a cikin rayuwarta. Tabbas Jamsi ita ce silar lalacewarta. Da a ce kashe kai ba laifi ba ne da tuni ta daɗe da kashe kanta. Kiran sallar magariba ne ya tashe ta a wajen, jiki duk a silale ta lallaɓa ta yi alwala sannan ta yi sallah. Tana nan zaune tana a zakar nan kanwarta ta shigo ɗakin da gudu tana faɗin, Anti Rufaida gashi can masu kawo lefe sun kawo. Kin ga kayan kuwa da yawa wallahi, kowa cewa yake yayi ƙoƙari. Ai wata irin faɗuwar gaba ce ta same ta, nan da nan ta fara haɗa gumi, shikenan na shiga uku na lalace. Iya abin ta iya furtawa kenan saboda tsabar kiɗimewa da ta yi. Tabbas aure ya zo tunda har an kawo lefe. Nana kuwa ganin kamar yayar tata ba sauraron ta take ba yasa ta tashi kawai ta yi waje abinta ta koma cikin 'yan gidan suka ci gaba da kallon lefen amarya na ɗaki. Da ƙyar ta iya sallar isha sannan ta kwanta ba tare ta nemi abin da za ta sa wa cikinta ba. Sosai tunani ya cakushe kwakwalwarta. Ko dai na faɗa Ammi gaskiya saboda kar na kunyata su bayan biki. Ta tambayi kanta da sauri kuma ta shiga girgiza kai, ina Amina da hawan jini, ina Amina da hawan jini, kar na yi abin da zai sa ya tashi. Ko na faɗa Abba tunda shi namiji ne zai fi Ammi daurewa. Idan kuma zuciyarsa ta buga fa sai ki ce me. Zuciyarta ta tambaye ta, wayyo Allah na shiga uku ne Rufaida. Yanzu ya zan yi da rayuwata, ina zan sa kaina, ko kuma kawai na haɗa kayana na gudu daga gidan. Tabbas idan kika gudu zaki bar wa iyayenki abin gori a unguwa da cikin ƴan uwa. To ni yanzu ya zan yi kenan. Ammi ce ta shigo ɗakin tun ɗazu tana mata magana amma ina da alama ta lula a duniyar tunani ta kai mata duka. Firgigi ta dawo daga inda ta tafi, ganin Ammi a tsaye yasa ta tashi zaune da sauri tana faɗin, Ammi yaushe kika shigo? Kwata-kwata ban ji ba wallahi. To dama Rufaida ya za a ki ji ni, kin tafi tunani. Yanzu gaba ɗaya kin ɗauki ɗabi'ar da ba taki ba kina yi. A'a Ammi ba abin da kike tunani bane wallahi. Kin ga dakata min haka. Ni mahaifiyarki ce, duk wata damuwarki ni ya kamata ki faɗawa ba wani ba. Me ya faru, ya aka yi auren ne ba kya so ko me? Saboda na lura tun daga sanda aka fara maganar auren nan kika zama haka. Ba komai Ammi, kawai dai ina tunanin rayuwar da zan shiga nan gaba ne da kuma yadda zan yi rayuwa da mutumin da bamu saba ba. In dai wannan ne ki kwantar da hankalinki. Ibrahim mutumin kirki ne, sannan ya san ya kamata. Ina da tabbacin zai kula da ke sosai da sosai. Shikenan zan cire damuwa insha Allah. Yauwa Allah ya miki albarka kin ji, ya baku zaman lafiya. A lalle ma yarinyar nan tana tunanin zan bar ta haka ne cap. Ashe ma hauka nake wallahi. Sai na hana ta jin daɗin rayuwa, shi ma mijin nata sai ya dawo hannuna. Sai na sa mata ciwon zuciya wallahi, yadda ta mun sai na mata, duk wanda ya mun kankara sai na mai ta itace wallahi. Napep ta tsayar ta shiga tare da faɗin ya kai ta zura. A bakin wani gida ya aje ta, gidan ba wani babba bane sosai. Bayan ta sallama mai Napep ɗin ta shiga cikin gidan. Sallama ta yi sai dai ba kowa a tsakar gidan nan, haka ta tura kanta cikin ɗaki. Wani saurayi ne zaune daga shi sai gajeren wando da singileti. Sigari yake busawa sama yana kallo a TV. Zama ta yi kusa da shi tana faɗin, yau aka kawo lefe, sai dai ban ga alamar ya faɗa mata ya san abin da take aikatawa ba, saboda gaba ɗaya a tsorace take da auren. Kar ki damu, ke dai ki abin da kike so, don haka sai ki bar ta ta ƙarata. Ko iya raba ta da budurcinta da kika yi ya isa, sannan kuma ga tsoro kin sa mata a zuciya. Je ba za ka gane ba, a duniya na tsani ganin Rufi cikin jin daɗi. Yadda na ɗanɗani ɓacin rai so nake na tafi haka wallahi. To yanzu me shirin ki na gaba tunda yanzu wannan ya kammala? Abin da na tsara shine kawai dole zan shiga jikin Ibrahim, zan zama ɗaya daga cikin 'yan matansa. Kaga daga nan zan sa zuciyarta ta buga, shikenan nayi nasara. Idan kuma hakan bata samu ba, to dole na nemi wata hanyar daban. Zan fara chatting da Ibrahim da ɗayan layin nawa. Duk yadda zan yi na ja ra'ayin shi gare ni zan yi. Zan kuma sa ya kwanta da ni a gabanta.
Idan har ban yi haka ba, to wallahi ni ba 'yar halak bace. Wow, gaskiya Jamsi ke masifa ce. Wannan ɗaukar fansar har ina? Dan Allah ki rabu da ita haka mana. Rufi da zuciya ɗaya take son ki wallahi. Wata da ta fito daga wani ɗaki ce ke magana. Fati kenan, ba za ki gane ba wallahi yadda na tsani Rufi. Kawai ina dannewa ne idan muna tare, amma ji nake kamar na kashe ta. Yadda na ɗanɗani baƙin cikin da ɓacin ran da ya yi sanadin mahaifiyata, to haka nake so na yi sanadin nata iyayen. To Allah ya bada sa'a, amma a ganina Rufi bata cancanci haka ba a wajenki. Idan kika bar wa Allah sai ya bi miki haƙƙinki kina zaune, kuma ai ko yanzu Allah ya fara bi miki haƙƙinki. Kin ga duk abin da zaki faɗa ki faɗa, amma wallahi sai na yi yadda aka min shine kawai. Daga haka ta tashi ta shige cikin wani ɗaki a falon. Jidda, yanzu fa tun da zamu bar school shikenan zamu rabu da anti ko? Haba dai, ai muna tare. Dan yadda nake ji na ba zan iya rayuwa ba anti ba wallahi, saboda ita ce farin ciki na da kwanciyar hankali na. Haka ne. To amma mu da zamu tafi wani wajen karatu, ya kike ganin zamu yi kenan? To ai yanzu ne ma zamu samu damar yin rayuwar mu yadda muke so, saboda mun bar gida kin ga sai yadda muka ga dama. Dama kuma irin makarantar gaba da sakandare ba ruwan wani da wani, bare a sa mana ido. Shikenan zan samu damar kasancewa da buroda na yadda nake so wallahi. Ina faɗa miki yanzu abin ya fi min daɗi saboda yadda buroda yake ci na da burarsa, ga kuma mamsi na sha min nono. Wow, daɗi kan daɗi. Dariya Jidda ta yi tana faɗin, ke fa an yi ‘yar iska, ko kunyar faɗa min wani yana cinki da bura ba kya yi. To kunyar me zan yi? Cap, wallahi ina faɗa miki ki nemi wani ya gwada cinki da ita ki ji yanda ake ji daɗin ta har maƙogwaro. Cap, yanda mamsi take da kishin tsiya a kaina za ta bari wani ya ci ni? To wallahi kullum ka shedinta ko ke ce ba ta yadda ta ba wa durina bare wani ƙaton banza. Ke ni fa mazan ma ba sa burge ni wallahi, dan na fi son mamsi na, aure ma muke shirin yi kwanan nan. Aure kuma Jidda, ana zaune ƙalau, kina da hankali kuma auren jinsi fa kenan za ku yi. Eh mana, sai me a ciki? Tana so na ina son ta, ba shi kenan ba, sai mu yi auren mu yadda ba mai raba mu. A lalle kin fi ni hauka ma. Idan aka zo miki aure kin yi bayani, ni kam dai ban zafafa ba. Kin san Allah a yadda nake ji na ɗin nan ba wanda zan iya rayuwar aure da shi idan ba Mumsi ba, saboda ita ce daidai da ni. Cap, to Allah ya kyauta, zan ga ko yadda wannan abu zai kasance. Ganin sun ƙaraso yasa suka canza hirar da suke yi. Yau bikin Rufi saura sati ɗaya, kwata-kwata ba ta da kwanciyar hankali, duk ta bi ta rame, amma duk wanda ya ganta yana zaton aure ne ya sa ta ramar. Kamar kullum yadda ta saba wa kanta tana zaune a ɗakin su, carbi ne a hannunta tana lazimi. Ammi ce ta shigo ɗakinta tana faɗin, maza ki tashi ga abban ki can yana kiranki. Ba tare da ta amsa wa Amin ba ta tashi ta yi waje, ɗakin abban su ta shiga. Shi kaɗai ne a kwance kamar kullum saboda ciwon ɓarin jiki da ya kamu da shi wajen shekara 2 kenan yana jinya, shi yasa kullum yana gida. Da sallama ta shiga ɗakin, waje ɗaya ta samu ta zauna tana faɗin, Abba sannu da jiki. Gani Ammi ta ce kana kirana. Yauwa mai babban suna, dama so nake na faɗa miki iyayen yaron nan sun ce ba zai wasu bidiyoyi ba a bikin, iya kaɗai ɗaurin aure kawai za a yi. Shikenan Abba, dama ni na fi son haka. Yauwa to ga leda can ki ɗauka. Ɗazun nan mahaifin Ibrahim ɗin ya zo ya kawo, sai ki duba ki gani. Bayan ta ɗauko ledar ɗaki ta dawo ta zauna ba tare da ta duba abin da ke ciki ba. Sana'ar dai ta ci gaba a haka har bacci ya ɗauke ta bata sani ba. Assalamu alaikum, barkanka da dare. Kamar ba zai juya ba sai kuma ya ji muryar mace cikin sanyi da daɗin saurara, don haka ya juya a nitse. Kyakkyawar budurwa ya gani a tsaye gaban shi cikin riga da wando, sai dai kuma rigar ta zo mata gwiwar kafa. Wa alaikas salam, yauwa sannu barka. Ibrahim ya faɗa yana ƙare mata kallo don bai san fuskar ba. Bawan Allah, idan ba za ka damu ba don Allah ina so ne ka rage min hanya. Na ga kamar tafiya za ka yi, wallahi na je unguwa ne kuma na yi dare, ga ba abin hawa. Tsayawa yana binta da kallo, ba laifi akwai sura kuma da alama ba wata babba bace can, dan ba za ta wuce shekara 21 ba. Amma 'yan mata zuwa ina kenan kike so na kai ki, ban gane ba. Kar ka damu, in dai ka fita da ni titi shikenan, dama cikin lungunan nan ne damuwata. Oke ba matsala, bismillah, amma za ki jira saboda ni ma sako na tsaya karɓa. Ya ƙarasa maganar yana buɗe mata gaban motar ta shiga. Kar ka damu zan jira, ni da za a taimaka. Motar ta shiga tana zancen zuci. Ka kusa zuwa hannuna, tabbas ni ɗin mai sa'a ce a rayuwa. Komai yana zuwar min da sauƙi ba sai na sha wahala ba. Jamsi bata gama wannan tunanin ba ya buɗe mazaunin direba ya shiga. Ba tare da ya tanka mata ba, duk da cewa kwalliyarta ta yi mishi kyau, amma shi mutum ne mai aji, don haka ya basar da ita a cikin motar. A haka suka ɗau hanyar barin unguwar, a nutse yake tafiya don ba wani gudu yake sosai ba. Jin shiru yayi yawa ne Jamsi ta fara magana cike da yanga haɗi da iyaye. Sunana Jamila, amma friend ɗina suna ce min Jamsi. Na ji daɗin haɗuwa da kai sosai don ban yi tsammanin kyakkyawan saurayi kamar ka zai kula ni ba har ya ɗauko ni a mota. Juyawa yana kallon ta yadda take maganar a nitse cikin ɗaukar hankalin mai saurara. A haba dai, yanzu ni ne kyakkyawa, tsokana ta dai kike ko? Ya ƙarasa maganar yana kallon kanshi a miro cikin motar. A'a wallahi ba wani tsokana, gaskiya na faɗa. Matarka ba ta faɗa ma? Jamsi ta faɗa cike da murnar ganin zai zo hannu cikin sauƙi. Ai ni ba ni da mata, sai dai idan ke ce zaki zama matar tawa. Gaskiya kana da abin dariya, kamar dai handsome guy, ka ce ba budurwa? Eh mana, ko kina mamaki ne?
To haka dai hirar ta yi ta tafiya tsakanin Ibrahim da Jansi, inda a ƙarshe har ƙofar gida ya ƙarasa da ita kuma suka yi musayan nambar waya. Indo, kin fito cikin ɗakin nan ko sai na zo? ‘Yar banza sai rashin jin tsiya. Maza ki zo nan, ina son magana da ke. Indo da ke cikin ɗaki kuwa tura baki take kamar inna na kallanta. Wallahi inna ba zan tsaya ki da kin ba, dan na san wannan kiran yanzu haka wata gulmar aka kawo miki. Wai kuwa Indo, zaki fito ne ko sai na zo nan na same ki? Inna ta faɗa daga tsakar gida inda take zaune. Fitowa ta yi tana ta faman haɗe rai kamar mutuniyar kirki. Nesa da inna ta samu ta zauna tana zumburar baki take faɗi. Inna gani kuma alƙur'an idan ƙara ta aka kawo miki sharri a kai mu. A to kin san me kika yi kenan ko? Ni fa inna ba abin da ne. Shi kenan naji, amma da waye aka ce min an gan ku a cikin shingen Malam Karimu kun fito? To ni kwata-kwata ban yi hanyar shingen nan ba ma yau. Kuma duk munafikin da ya faɗa miki za mu haɗu, wallahi sai ya gane kuransa. Kin ga ya isa haka, tashi ki je ki haɗa min wuta, zan ɗora sanwa. Saura kuma idan na shiga ciki ki fice baki gama ba. Tashi Indo ta nufi ɗakin da suke girki da kallo inna ta bita ganin yadda kugunta ya buɗe yarinya ƙarama, zancen zuci ta hauye. Ji yadda kugun yarinyar nan ya buɗe kamar tana karɓar jela, gashi naga kwana biyu nononta ya fara girma. Kar dai abin da mutane suke zargi ya zama gaskiya fa. Kai haba dai, yaushe ma aka haifi Inda da har za ta san wata bora? Kuma ma a sakarcin Indo za ta faɗa min kawai makiya ne suke so su samun yar a gaba, kuma Allah ya fi su. Daga haka inna ta shige ɗaki abinta inda ta tarar da malam yana kwance yana bacci. Zama ta kusa da shi, nononta ta ciro ta sa mai a baki, ai kuwa yana karɓa ya fara sha kamar dama jiranta yake. Shirye-shiryen tafiya makarantar su Jidda ya kankama, inda a nasu ɓangaren suke cike da farin cikin samun damar yin rayuwarsu yadda suke da buƙata tare da moms ɗinsu. Malam Sale yaya ne ga mahaifin Jidda kuma mutum ne mai son ‘yan uwansa. Yana da burin haɗa ɗan shi da ‘yar ɗan uwansa aure, don haka yau ya yi alkawarin zuwa wajen ɗan uwan shi su tattauna. Zi ce zaune tana ta faman chatting da friend ɗinta, Jidda ce ta shigo ɗakin, zama ta yi kusa da Zi tana faɗin. Bestie, mu fa mun gama shiryawa, jibi Monday za mu yi aure ni da Mamsi, don haka muna gayyatar ki. Jidda, kin yi hauka ne? Wai dama da gaske kike abin da kike faɗa? Ni fa wasa na ɗauka. Wasa? Za ki ga wasa, ki bari Monday ta yi za ki tabbatar wallahi aure za mu yi, shikenan kin ga mun huta, mun riga da mun mallaki junanmu. Gaskiya ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Idan iyayenmu suka ce mu fito da mijin aure sai ki ce musu me? Abu mai sauƙi, sai na ce ni bana son auren, idan kuma za su matsa min shikenan tafi nono fari, sai na koma gidan mamsi, dama kuma haka muke so. Kin ga shikenan mun samu damar kasancewa tare kullum. A lallai yau kam na tabbatar kin samu matsalar ƙwaƙwalwa. Idan ba haka ba ta ina kika taɓa ganin mace da mace sun yi aure idan ba a garin gaba gaba ba? To bari ki ji, idan zaki yi wa kanki faɗa ki, dan wallahi ni ina samun mijin aure, aure zan yi. A to dan abin da muke ba rayuwa bace. Daga haka zai ta fice ta bar mata ɗaki. Oho, ke kika sani, aure ne dai ba fashi sai mun yi shi. In ya so duk abin da zai faru ma ya faru. Alhamdulillah, yau ne dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Rufaida da Ibrahim. A kan sadaki 50,000 aure ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki, ciki kuwa har da babbar ƙawar amarya wato Hajiya Jamsi mai abin mamaki. Sosai 'yan biki suke ta shagalin su ranar, amma banda amarya, don ita ji take kamar mala'ikan mutuwa ya kawo mata ziyara, don bata san yadda za ta fuskanci wannan ranar ba. Kowace amarya tana farin ciki da irin wannan ranar, amma banda ita. Duk wata amarya tana zumuɗin zuwa gidan miji, amma ina banda Rufi. Bayan fargaba da tashin hankali ba abin da yake cikin kirjinta domin bata san yadda za ta kare kanta ba. Ina matuƙar da na sanin ki a rayuwata Jamsi. Ke ce kika zama sanadin shigata duk wani tashin hankali da nake ciki. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Tsakanina da ke sai dai Allah ya isa. Wani kuka ne ya ƙwace mata. Jin ana buga ƙofar banɗakin yasa ta yi saurin wanke fuskarta, dama wanka ta shigo saboda an fara shirye-shiryen tafiya kai amarya. Wai dan Allah amarsu, me kike yi a ciki tun ɗazu? Ko duk wankan ganin angon ne haka? Abu kusan minti 30? Muryar Jamsi ta jiyo tana wannan maganar ba tare da ta kula ta ba ta buɗe banɗakin ta fito. Kayan da ta fito mata da su ta ɗauka ta fara shiryawa a nutse amma cike da fargaba. Gaskiya bestie baki da mutunci, wai duk yadda muke da ke baki taɓa haɗa ni da angon mun gaisa ko a waya. Ko tsoro kike ji kar na yi miki ƙwace ne? Ba tare da Rufi ta ɗago ba bare ta kalli inda Jamsi take ta fara magana. Dan Allah dan Annabi Jamsi, ki fita a rayuwata. Abin da kika min ma ya isa haka, ki bar ni na huta. Gaba ɗaya kin shigo rayuwata kin lalata min farin ciki, to dan Allah ya isa haka. Kowa ya kama gabansa, abotar ta isa haka. A Rufi, ni kike kora yau saboda kin ga yanzu ba matsayin mu ɗaya ba? Kenan ni zaki wulaƙanta saboda kin ga ke kin yi aure? To wallahi bari ki ji. Duk wanda ya ji tuwo da ni miya ya sha. Na ji kuma zan fita a rayuwarki, amma ki sani za mu haɗu a gaba. Daga haka Jamsi ta sa kai ta yi waje. Zaman yan bori Rufi ta yi tana fashewa da wani matsanancin kuka. Kamar yadda kowa ya sani, a bisa al'ada idan an kai amarya za a tafi a barta ita kaɗai ta zauna zaman jiran shigowar ango, to hakan ce ta kasance a kan Rufi. Tun bayan tafiyar 'yan kai amarya take cikin zulumi da tsoro, gashi dai duk wani magunguna ta sha, sannan ta yi wa kanta treatment da ya dace, amma dole sai wajen ya bambanta da na budurwar da bata san namiji ba.
Jin ƙarar shigowar mota cikin gidan wanda yake nuna alamar isowar ango ce ta ƙara faɗar mata da gaba. Nan da nan jikinta ya haurawa kamar mazari, kafin wani lokaci kuwa tuni zazzaɓi mai mugun zafi ya rufe ta, rawar sanyi kawai take. Tana nan zaune ne a bakin gado ango ya shigo ɗakin. "Ki zo falo yanzu, muna jiranki." Iya abin da ya ce kenan ya juya ba tare da ko kallon inda take zaune yayi ba. Haka cike da rashin ƙwarin jiki ta tashi ta biyo bayansa. Abokansa ne da suka rako shi zaune a falon, don haka ta yi sallama suka amsa mata. Nasiha suka musu haɗi da shawarwarin zaman aure, sannan suka yi musu sallama. Yanda ya tafi raka su haka ya dawo ya same ta a wajen, ko motsawa ba ta yi ba. Don haka ko kallon inda take bai yi ba, ya nufi ɗaya ɗakin da yake kallon wanda aka kai ta. Tana nan zaune kamar marainiya, haka bacci ya ɗauke ta akan kujerar ba tare da ta sani ba. Sai dai duk wanda ya kalli baccin ya san na dole ne, don gaba ɗaya ba alamar tana jin daɗin yinsa. A yau ne su Jidda suka sauka a makarantar gaba da sakandare da ke garin Wudil, cike da farin cikin samun wannan damar domin ba su taɓa zaton za a bar su su ci gaba da karatu ba. Sosai makarantar ta burge su, bugu da ƙari ga farin cikin samun damar yin rayuwa yadda suke buƙata. Kayan amfaninsu da suka zo da su suka fara shiryawa cikin annashuwa. Wayar Jidda ce ta fara ƙara, Love ta gani, don haka da sauri ta ɗaga kiran. "Oke, gani nan zuwa," kawai ta furta ta katse kiran. "A'a, ina kuma zaki daga zuwan mu kuma?" Zi ta tambaya tana kallanta. "Kin ga sis, na faɗa miki shirye-shiryen auren mu muke. Yanzu haka salon Sweet Love za ta kai ni saboda gobe za mu yi party. To yanzu zan tafi, ke ma idan kin gama shirya kayan sai ki taho a yi miki, ba zai yiwu a ce bestin amarya guda ba kwalliya ba." "Wai kuwa Jidda, kina da hankali? Maganar nan ba za ki bar ta ba ko? Dole sai kin ja mana wata masifar. Ni wallahi wannan wahalalliyar rayuwar ta ishe ni. Abin nan fa da muke aikatawa babu kyau ko kaɗan, kin sani kuma, amma har aure kike magana za ku yi, so kike ki ja mana a kifar da garin ko? Kin ga dalla malama, bana son gulma da munafunci. Idan wa'azi zaki sai ki tafi masallaci, amma nan kan ba shiga zai yi ba, gwara ki yi shiru ya fi miki. Sannan da kike magana zan je gari ya kife, da yake ni kaɗai kika san ina aikatawa. Ke ba yi kike ba? Ai kafin yi wasu mu sun yi, kuma bayan mu za a yi, shikenan duk ba a kifar saboda su ba sai ni da kika sawa ido. To bana son wa'azinki. Cap, to Allah ya shirye ki ya sa ki gane gaskiya, dan kam kin bata da yawa." Washe gari da safe kwata-kwata Rufi bata tashi bacci ba har 7 na safe, kuma Ibrahim na kallanta ya je masallaci ya dawo. Ta gaji sosai, gashi ta yi baccin a wahale. Ga zazzaɓi da ya dame ta, da ƙyar ta tashi, ganin haske sosai a gari yasa ta yi zumbur tana salati. Duk lalacewarta sallar asuba ba ta wuce ta. Ɗakin da aka kai ta ta shiga ta yi wanka sannan ta yi sallah. Sai bayan da ta idan ne ta tuna ashe ba a gida take ba. Yanzu ita a nan matar aure ce. Jiki a sanye ta tashi ta fito falon. Ibrahim ta hango kwance a kujera tirisita. Ashe lokacin da ta tashi ma yana wajen a zaune. A nitse ta karasa inda yake cikin ɗari-ɗari ta rawar murya ta gaishe shi. Madadin ya amsa mata sai ya jefo mata tambaya. "Dama bayan zinar da kike yi hatta sallah ba kya yi akan lokaci. Lallai ke laifin naki da yawa. To bari ki ji, na san abin da kike aikatawa. Don haka nan ba zaman aure kika zo ba, kar ma ki yaudari zuciyarki wai ki kare kanki da sunan matar aure. Kaf kuɗin da na kashe a kanki sai na fanshe, kuma kar ki zaton wai kusantar ki zan yi. Allah ya kiyaye na kusanci ragowar wasu. Don haka ki aje matsayinki a mai aikin Ibrahim, domin haka kika fi dacewa, kuma time ɗinki zai fara ne daga yau, kin san abin da ya dace." Gaba ɗaya fuskar Rufi ta jike da hawaye. Irin wannan ranar ake gudu, duk wata mace da ta kai mutuncinta gidan miji za a lallaɓa ta a tarairaye ta, amma ita a nata fannin abin ba haka yake ba. A yau ne ta kuma da na sanin Jamsi a cikin rayuwarta. Da gudu ta tashi ta shiga ɗakinta, kuka take mai cin rai. "Ya Allah, na tuba ka yafe ni. Allah ka sassauta min wannan jarabawar, ta fi ƙarfina. Allah kai ka jarabci rayuwata, ka kawo min ɗauki." Kuka ne ya ƙwace mata mai taɓa zuciya. Bayan kwana 7 zuwa yanzu Rufi ta saba da halin Ibrahim, cin mutuncin ta uwa uba, ga gorin da yake mata kullum. Sannan abin da ta lura da shi shine Ibrahim yana shaye-shaye, amma ba sosai ba, shi yasa ba za a gane ba. Kamar kullum yau ma ta gama girki da wuri ta jera a gidan, sai tashin kamshi yake zuwa. Ta yi ta yi wanka, gaban madubi ta tsaya za ta shirya kanta, ta karewa kallo gaba ɗaya cikin sati ɗaya har ta rame ta yi duhu sosai. Hawayen da suka zame mata jiki ne suka fara zubowa. Jin kiran sallar magariba yasa ta yi maza ta shirya cikin doguwar riga mai faɗi. Sallah ta zauna a zakar, jin karar motar Ibrahim ta shigo gidan yasa ta yi waje da sauri, dan yana ɗaya daga cikin dokokinsa in dai ya dawo ta karɓi jakar hannunsa. Kafin ta fito har sun shigo falon rungume da juna, da sauri ta ƙarasa fitowa don ganin wace mata ce haka rungume da Ibrahim. Za mu ci gaba a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna Secondary School, Shalele ce ta wallafa. Mu haɗu a shiri na gaba.
Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.